Labaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ɗumi-ɗumin su. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ɗauki horonta na ƙarshe a yau gabanin tafiyarta a ƙasar Saudiya domin shirya fafata wasan da za ta yi a gasar Spanish Super Cup. So Real Madrid ta ɗauki horonta na ƙarshe a yau. Sai kuma batu a dangane da squad ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ba tare da ɓata lokaci ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fidda squad ɗinta na tinkaran wannan wasan ga wannan gasar Spanish Super Cup ɗin a ƙasar Saudiya. Gashi nan kamar yadda kuke gani, waɗannan 'yan wasannin da su aka nufi ƙasar Saudiya. Ɓangaren goalkeeper muna da Courtois, Lunin, sai kuma Fran Gonzalez. Sai kuma ɓangaren 'yan wasan baya muna da ɗan wasa Dani Carvajal, ɗan wasa Alaba, ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, Raul Asensio, ɗan wasa Alvaro Carreras, Fran Garcia, Rudiger, Mendy, Huijsen da kuma ɗan wasa Jimenez, ɗan wasan ƙaramar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kenan. Wa 'yan wasan tsakiya muna da ɗan wasa Jude Bellingham, ɗan wasa Camavinga, Valverde, Tchouameni, Arda Güler, Dani Ceballos, sai kuma ɗan wasa Thiago Pitarch. Idan muka dangana ga 'yan wasan gaba, muna da ɗan wasa Vini Jr, ɗan wasa Gonzalo Garcia, ɗan wasa Rodrigo da kuma ɗan wasa Franco Mastantuono. Waɗannan su ne squad ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fitar, ma'ana 'yan wasan da za su jagorance ta a wannan gasa ta Spanish Super Cup. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, ya dawo cikin squad ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan rauni da ya samu, amma kuma rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Alexander-Arnold bai zai buga wannan wasan ba. Ba a ma tunanin cewa ɗan wasan zai buga wasa a watan January ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma an dai saka shi a wannan squad ɗin, zai yi tafiya tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin domin ya je ya mara musu baya yana kallon wasannin daga benci. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya fice daga cikin squad ɗin nan, ma'ana baya ciki, ba a sako sa ba, bai zai tafiya da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, zai tsaya ya ci gaba da murmurewa daga rauni da ya samu. Haka zalika, idan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta lashe wannan kyautar, ta lashe wannan kofin kai, ɗan wasa Kylian Mbappe baya daga cikin 'yan wasannin da suka lashe wannan kofin. Sai batu a dangane da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Thibaut Courtois, ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan wata na watan Disamba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma ya karɓi kyautar, gashi nan anan kamar yadda kuke gani a hannunsa, gabanin tafiya da Real Madrid za ta yi zuwa Jidda domin shirya fafata wasan gasar Spanish Super Cup. Wa ɗan wasa Endrick, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda ta bawa Lyon aron ɗan wasan, a yau an gabatar da shi, sannan kuma ya ɗauki riga mai lamba 9, rigar da ya barta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sannan kuma ya sanya hannu. So muna yi wa ɗan wasa Endrick fatan nasara. Daga ƙarshe, tun ɗazu da misalin ƙarfe 2 ma tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta hau jirgi ta nufi garin Jidda da ke ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya, domin shirya fafata wannan wasan. So daga ƙarshe muna yi wa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid fatan nasara, sannan kuma muna mata fatan dawowa da wannan kofin a birnin Madrid, Hala Madrid a koda yaushe. Waɗannan su ne, Allah ya sa mu dace.